Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato HCR a taƙaice, ta bayyana matuƙar damuwarta game da ƙaruwar kwararowar 'yan gudun hijirar Sudan da ke tsallakowa zuwa gabashin Chadi cikin sauri sakamakon irin rikicin da ke daɗa ruwa a yankin Darfur, inda a cikin makonni 2 da suka gabata kimanin mutum 20,000 ne suka iso nan ƙasar ta Chadi, wanda galibin su mata ne da yara ƙanana, kuma dukansu sun iso a galabance, wasu kuma suna ɗauke da raunuka ma. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan kwararowar 'yan gudun hijirar na da alaƙa da hare-haren wuce gona da iri da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai kan sansanonin 'yan gudun hijirar da ke ƙasar Sudan, da suka hada da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam, Abu Shouk da kuma Alfashir, waɗanda suka yada ta'addanci a tsakanin jama'a. Hukumar ta ƙara da cewa 'yan gudun hijirar da suka iso cikin ƙasar ta Chadi sun ba su rahoton cewa sama da kuma mutum 10,000 ne ke kan hanyar su ta zuwa kan iyaka da ƙasar Chadi. Hakan na nuna cewa dai ƙasar ta Chadi za ta ƙara samun ƙaruwar wasu 'yan gudun hijirar na ƙasar Sudan a cikin ƙasar ta. Kuma su 'yan gudun hijirar na cikin wani yanayi mai tsanani na neman tallafi na rayuwa da ya haɗa da rashin abinci da kuma ruwan sha tsaftatacce da ma kuma wasu abubuwa na rayuwar yau da kullum. Khaliya Ibrahim 'yar gudun hijira ce, ta ce.
يلا محتاجين لمويه للغسيل وللحمام برضو غسيل العدة بس.
Tun da muka iso nan muna fama da rashin abinci, musamman ma rashin ruwan sha tsaftatacce da kuma wajen ba haya, matuƙa muna cikin wahala.
عشان كده محتاجين مساعدة تانية أكتر من دي يعني.
Ita ma dai Aisha Adam cewa ta yi.
وطبعا يعني ما عندنا مويه، وأزمة المويه بس بقى لنا شديد.
Ba mu da ruwa, rashin ruwa babban al'amari ne da ke addaban mu. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta yi kira ga ƙasashen duniya da su tallafa wa ƙasar ta Chadi wajen kula da 'yan gudun hijira. Abin da kuma ake buƙata wajen ba da wannan tallafi ya kama dala miliyan 409, amma hukumar ta ce da kar ne aka samu kashi 20% na wajen ba da wannan tallafi ga 'yan gudun hijirar. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga Injamena, ƙasar Chadi.